Biredin birni, baka da biredin birni, baka da biredin birni. A gida ne aka ɓata min raina. Eh, saurayi na ne. Kai da baka da zuciya, baka iya canja ₦5 ta koma ₦10. Ƙwandani.
Salami, ni ne ba ni da zuciya?
Eh.
Kafa ki manta. Akuyoyi na akuya ɗaya biyu nake da su. Sannan kwanan nan ma nake so in samu in sai ɗan taure. Kin ga shi kenan sai mu auren mu mu zaman mu lafiya lau.
Miya ko hannu ba ta kama?
Ko kai ma ka ci kenan kaji.
Yanzu wannan tuwo ne wannan?
An ce kai ma ka ci ka ci kenan.
Daga ka je ka auro mahaukaciya da kuɗinka.
Ya haƙuri.
Ana ɗauka aljihun bani ai.
Aljihun gefe ne ba na baya ba.
La mahaukaci ya iya magana kamar na mutane.
Ubanka kenan? Oh, ai to kai ba ubana ba ne. Yo, ta ba zan zama jahila ba. Jaki ya sha ruwa in sha ruwa. Ai kaga babu basira.
Ka fa ake ci wallahi ba ni da wani iri. A nan gidan da ko irin masara ko na dawa ko wanda iri ne wallahi ba ni da.
Lokacin ina kawo miki agwagi kaji a nan ƙofar gidan. To nawa ina zuwa in ɗauko gasasshe agwagwa in kawo miki kina turo min "I love you" a wayata, amma yanzu duk kin manta.
Da mutuncinka ka sa hula, mutumin kirki, kana so ka ga tsiraicin tuwo.
To ce ma aka yi shi ganin tsirarar tuwo haramun ne?
Amma duk da haka bago kan expire ya bani expire. Ina son ka.
Ƙarya take. Wallahi tallahi ƙarya take mai har za ta manta amma ke ba ƙauna take mu mami.
Ai tare kuka raba da gogon na gan ku ai kuka ce kun yi futsuje.
Ban yi wannan saukar ba. Da zan ba da sadakarta ban yi wannan saukar ba. Wannan canca ɗaya yarinyar zan ɗauka in ba da ita sadaka koko 30,000 ɗin ma ne an raina min wayo. Ko zabuwa ce a kasuwa in dai zaɓa za a yi in aka zaɓi uku 30,000 ta ƙare. In dai zabuwa zamanin nan ce.
Ba yadda kake falange falangen nan. Lila ya ka zan yi daga ka naka ka da ƙasa. Ka san duk ƙauyen mu ba an da ya fi ni ƙarfi. Wallahi. Shafawa sai na roɗa maka. A'a, waye limamu ba kai ba ne aka tira.
Na ce inna, tunda aka yi Salama birni har yanzu ba wanda ya je ya dubo ta.
Ke banda abinki, ai can ɗin ma gurin aminin babanta take. So can ɗin ma ai kaman gida ne. Kin ga ai babu wata matsala, da a ce da wata matsalan da tuni ya sanar da mahaifinku. Ta, kin san halin malam. Idan an ce za a je a duba ta, sai ya ce a ɗan jinkirta, amma kuma ba damuwa insha Allahu tunda aiki ya riga da ya ɗan sakaita za a je a duba ta insha Allah. Shi ɗin ma da kanshi ya ce tunda aiki ya riga da ya yi sauƙi za a je a duba ta. In Allah ya yarda.
To shikenan umma, mu ma insha Allahu in ya je ya gaishe ta ya dawo, mu ma ai sai mu je mu gaishe ta ko?
To shikenan ba damuwa, Allah ya nuna mana.
Amin ya Allah.
Allah ya kai mu sai mu je mu duba ta.
Amin ya Allah, ai ya kamata a ce ba wanda ya je, ya kamata wallahi a ce a
Shikenan Allah ya kai mu.
Amin ya Allah.
Ci za ka kawo ni binni. Yanzu ka kawo ni binni ban da wulakanci ba abin da kake mu. Alƙur'an ban komawa. Alƙur'an ba zan koma ba. Na nan sai na ga birni ciki da wajenta ni ma. Yunwa nake ji.
Wane so? Wane so? Wane.
Ai, kutumelesi. Hau biredi na ba ne aike na fa akai.
Kai, kai, kai. A radun Allah amma baki da lafiya ko?
Eh to, lafiya. Wallahi ni ma dai ina tunani kullum ina ma da lafiya ma ko ban da lafiya ne oho.
Gaskiya ba na jin Baba Lawan ya san abubuwan da suke faruwa game da ɗaurin auren nan. Gaskiya.
To baya nan ne?
Gaskiya ana igobe dai za a ɗaurin auren nan aka sanar da shi a wajen aikinsu. Ka gane? Akwai wani aiki da ya taso ya tafi. To ɗaurin auren ma dai gaskiya sai wakilci ya naɗa. Wakilan suka je aka gudanar da abin da ka gane?
To ita baba tasa fa?
A babarsu gaskiya ba ta da lafiya. Kwana biyu ma gaba ɗaya ita ba ta jin daɗi wallahi. Dan kago ko shekaran jiya ma sai da muka je muka duba ta da shi Lawandin, sannan muka je wani guri muka abin nan.
Subhanallah, ai da ka gaya mini wallahi abun ba daɗi. Kuma ka san wani abu? Wallahi fashe-fashen da ta Salama ta yi, duk da cewa bata kyauta ba, amma bari in gaya maka wallahi tallahi laifin sa ne. Kana zaune da yarinya lafiya, kana zaune da ita, amma wai ka je ka ɗibgo wata auren. Kuma ka san halin matarka da kishi da abin nan na ƙauye, amma ka zo ka ɗibgo mata, gashi abin da ta janyo masa ai yanzu duk layi nuna ma ai, ko mu yanzu sai an dinga nuna ma ba shi ba.
A dole ne ai.
Tunda abin da ta yi.
Dole ne.
Amma yanzu ya batun kwa kai amaryar tun daga abin da ya faru?
Kai, ai magana kai amaryar nan har yanzu ba a gama abin nan ba, saboda shi baban yarinyar gaskiya maganar da yake ba zai kai yarinyarsa yanda za a kashe masa yarinya ba, saboda ka gama abin da ya faru. A gani ita Salama ta je ta samu amarya ta faffasa mata kai ta yayyanke ta.
Ka san wani abu? Ɗazu na zo wucewa ta majalisar yayin yarinya, na ji wani magana yana faɗa wa abokansa cewa za a yadda ta tare a gidan amma da sharaɗi. In ya bi sharaɗin a yau ma sun ce za su kai ta, kuma na san zai yadda da haka.
A to ai alhamdulillah, in dai an abin nan ai lafiya lau.
Kawai kana zaune lafiya ka kori matarka wacce kuke zaune lafiya, kawai ka zo ka auro wata, yanzu gashi abubuwan da ta yi ya janyo a unguwa dole a dinga nuna shi yanzu.
Ana nuna shi kuma mu kuma ana zagin mu kai, ana ganin kamar laifin mu ne saboda muna ganin shi duk abubuwan da yake ana ganin ko kamar shawara ce ba mu bari. Mutanen mu babu san taurin kai ne da shi ba.
To Allah ya gani muna ba shi shawara.
Ka gani?
Yauwa, kuma yanzu ma in dai babansa ya dawo sai mun sanar da shi akan halin da ake ciki, magana ta gaskiya.
Ai za ka ga ma abin da zai faru ne ya gaya ma wannan.
Ba za mu saurara ba wallahi tallahi, yanzu mu karasa wajen. Shi Allah ya yi mana.
Na san ka Lawantina. Kuma kai ma na san kana so na. Na san kana so na ma fiye da mamana da babana. Wancan munafukan algungumman Ita ce ta raba ni da kai. Yanzu ina zan ganka? Lawandina. Lawandina ya fi min mutalele na. Ina zan ganka, my lolo? Lawandi, Lawandina. Lawandina, ka dawo. Lawandina. Lawandi, ina zan ganka? Ina son ka, my lolo.
Salamu alaikum. Salamu Zarau. Ke Zarau.
Wai kai kullum za ka shigo gidan nan mai gida, sai ka zo min kamar tsohon makaho, ka dinga Zarau Zarau, wai yaya haka ne?
Ke me yake damun ki ne?
Kai za tambaya me yake damun ka kai. Kai kullum ba za ka shigo min da abin nan ba sai dai kai take baka san hanyar ɗakin ba ne, makaho ne kai.
Ke me yake damun ki ne? Wai ina yaron nan yake, Sha'ibu tukunna?
Yana ɗakin shakwance, wani abun kuma yayi yau.
Sha'ibu! Sha'ibu!
Na'am.
Sha'ibu!
Na'am. Sunana Shaya, ba Sha'ibu ba.
To bari ka ji in gaya maka. Sai dai in ka so rago a canza maka suna. Amma sunanka Sha'ibu zama daren damu Sha'ibu sunanka.
Kina ji ko?
Shaya, rabu da shi.
To tana ji, me zaki yi to? Bari ka ji in gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa hu, idan aka sake kawo mun ƙararka a cikin gari kana dukan 'ya'yan mutane, billahi allazi ni da kai ne. E gidan Malam Musa ne ta ma tukunna.
A dinga magana ɗaya kamar cin gwammayya? Da jiya ka shigo da wannan maganar. Yau ka sake shigowa da wannan maganar.
To yau da dan ya sa ya harbe ta. Sai ka ce ta tsuntsuwa?
Laifi ma ta yi min, na yi ta bari ta ƙi, na sa danƙo na saita ta.
Ba girbi ne da baka haɗa ka shebe min ita ba.
To iya danƙon ma na tsaya.
In na je gidan Malam Ilu sai na siyo ba sabuwar kokara ka riƙa yawo da ita. Duk wanda ya maka a cikin garin nan kar ka raga masa.
Da danko bai sa fa ya harbe ta bai ka ce ta tsuntsuwa?
Tsokana.
Iya danƙon kawai ba magirbi baka shebe min ita ba.
Na yi ta bari ta ƙi, ni kuma na ɗauki danƙo na saita ta.
Karka da kan min da. Karka da kan min da mai gida. Karka da kan min da. Wallahi karka da kan min da.
Zarau! Zarau!
La ya buge baba.
Ki take ebo ruwa mana. Ki take ebo ruwa na ce miki. Ko ebo ki ebo ruwa na ce miki da Allah.
Bari in gani. Iya.
Ki ebo mu ko da baba ki bace ne. Zarau.
Dara ta ci gida.
Wallahi ranki zai ɓaci. Allah na ga miki ranki zai ɓaci.
Da shaya za ka buge.
Ki ebo ki take ebo ruwa. To na ci ikon Allah. Saboda ba mahaifiyarki bace ba ko?
Iya.
Sannu iya. Sannu iya.
Iya.
Yawa yawa.
Sannu iya.
Kama ta shigo ruwa, kawo nan. Kawo nan.
To.
Kama ta.
Iya kin bugu, tashi mu sannu. Sannu. Iya kin bugu, soyayya kashe ki.
Kai ta inuwa. Ki ɗauka ta mana ki kai ta mana inuwa mana. A'a, me ke damun ki ne?
Sannu iya. A'a, iya kin sha wuya.
Kai kuma shaya. Shaya kake kome? Wallahi ni da kai. Yau za ka zo gidan nan ka same ni. Dan tsaye nan gwa kawai.
Larai, Larai. Larai, kake ga laifina. Kin san fa shi so makaho ne, ba ruwan shi.
Wallahi so ba makaho ba ne, da idonsa ƙuru-ƙuru yana kallo na, yana kallon ka. Haka kawai ka lallaɓo ka mun wayo, ka mun baƙin ciki. Ina na ƙare a cikin wahala, in kwana a cikin wahala, in tashi a cikin wahala. Lallai ma. A haife ni ina ganin rumbu, in mutu ina ganin rumbu, in taso ina cin mandaƙar rogo, a na ƙure daɗi in ci yakuwa da ƙuli-ƙuli. Ni ma wani ɗan birnin nake jira ya taso ya aure ni.
Ina so ki gane shi fa zuwa birni kira ne na Allah, kuma ni ma Allah sai ya iya kira na in je birnin nan.
Sai kaga Allah ya fara kira na kafin ya kira ka, domin ni ina da niyya.
Larai, ai ni ma ina da niyya, tunda kin ga komai a cikin zuciya yake. Kin ga Larai, wallahi idan kika amince kika anshi soyayya ta, wallahi tallahi zaki ji daɗi. Domin zan baki kulawa, ki ci duniyar ki da tsinke.
Naga cewa ake yi so gaman jini. To ni ba na son ka, zuciyata ba ta son ka, ka haƙura, ana dole ne? Ba zan so ka ba, kuma zuciyata ba za ta taɓa son ka ba.
Kin ga Larai, ni abin da nake so da ke kawai yardar ki nake da buƙata, domin shine zai bani damar in kiwata zuciyarki.
Zuciyar wa? Zuciyar wa zaka kiwata? Ni zaka kiwata? Kai da ko kanka ma baka kiwata ba barantana ni, kai fa zama da kai sai kaddara.
Haba Larai, me yasa duk sanda nake na in fahimtar da ke amma idon ki yake rufewa? Haba Larai, Larai na, akin ga ba zai yiwu a ce na rasa Salama ke ma na rasa ke ba.
Sai kai kuma.
A la kai Larai, to wallahi ba a isa ba. In rasa Salama ke ma in rasa ki, wallahi ba zai yiwu ba. Ai dole ina kuma in shiga gida. Larai, ina nan wallahi sai kin fito. Wallahi ina nan kuma ina son ki, ba zan daina son ki ba. Ko kuma mai gidan zai ji, ko za su ji, ko ƴan gidan za su. Ina son ki Larai. Bari in je, zan dawo.
Ana neman likitan mahaukaci kuma ga mahaukaci a nan a zaune. Da Allah dube ka yadda kake rayuwa cikin kaɗaici, babu kowa a gefenka. Kaga wani lokacin rayuwa da matsala ma tana ɗebe mutum kewa, ba zai taɓa yin kaɗaici ba. Ana yi min kallon mahaukaci kuma a kai ne ligidin mahaukaci. Kaga ka ƙura idonka ka hango waccar matsiyaciyar, kana ganinta, kana ganinta, kaga kalar shegu da wani idanta mutsi mutsi irin namu na matsiyata. Kana zaman lafiyarka da nishaɗi da matarka. Ai to ai haukanta da gidajencinta ai nishaɗi ne a gurin ka yi. Ba aka aure yarinya kuna zaman aure ba, kowa yana cin magani tsakanin kai da ita. Yaya kaya hauka? Billahi lazi kaya hauka. Kai ba ma kada damuwa da abin da yake faruwa kenan, ko? Gaskiya ne yaya hankalinka ya kwanta tunda ka sami inuwa kana hutawarka. Wannan jira ma fa kake fa a kawo amarya ko? Kuma bayan ka manta ana tayatawa a gari ka tafi neman Salame.
To bari ka jin gaya ma, gidan duka da kake gani Salama ce fa ta raya gidan nan. Kuma kaga yanzu ai ya dawo kufai. Yaya, gidanka yanzu ya dawo kufai. To billahi lazi ko da ka kai wannan matsiyaciyar gidanka, kai karan kanka ba za ka taɓa jin daɗi ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa kufai ne a gurinka. Wai kai yanzu yaya, kairan ɗin da ka auro, kairan ka auro ko kuma sharra? Bari ka je in gaya ma yaya, ba za ka taɓa samun mace wadda take son ka tsakani da Allah ba kamar Salame. Salama ce kairan a wajenka, ba ya waccan matsiyaciyar kairan ɗin ba. Kullum tare ta kake yi, kuma kullum hantarar ta kake yi, ba ka taɓa yabanta. Kuma barka jin gaya ma, da haukanta, duk ba haukanta, ba wai ita ce mahaukaci ba, kai ne ligidin mahaukaci da ka kasa daidaita ta. Ina da kuma? Ta ma zafi kenan. Kai, kuma mahaukaci ne yake faɗan magana yadda yake so. Ai da na ta nan ɗin mahaukaci za ka ma ai. Tunda a gida ka saba gaban Salama ka gaya magana, a nan ɗin ma da ka gaya mu. A nan na fi ƙarfin ka.
Gashi dare yayi, kuma ni ban san inda zan je ba. Lawandi, ka yi haƙuri ka zo ka ɗauke ni. Wannan muguwar matan ta raba ni da kai. Lawandi na, Lolo na. My Lolo, my Lolo, ka zo ka ɗauke ni, dare yayi. Ni da na sani ma ban fito ba. Wayyo, my Lolo, ka zo ka ɗauke ni. Lawandi, ka haƙuri. Wannan muguwar munafukan matan nan ta raba mu da kai. Ni ko ina za ni in kwana ma oho.
Wai har kin yi bacci ne? Na zo na ta ƙwanƙwasawa na ji baki buɗe min ba.
Ina jin ka. Ka san ko ɗalibai suka yi latti a makaranta, ba a buɗe musu da wuri.
To wai baki ji ma ina ƙwanƙwasawa ba ne ko yaya?
Na kana nema ka takura min ne, shi yasa nake buɗe ma da wuri, amma yanzu ba gashi na buɗe ba.
To saboda me?
Saboda ina tsammanin ka tun ƙarfe 9, sai ƙarfe 12n dare za ka zo min. Har ƙawayena sun gaji da jira sun tafi.
A duk da haka bai kamata kina jina ta ƙwanƙwasa ba. Ai sai ki buɗe ki ji uzuri na ko?
Malam, ka ga uzurinka bai dame ni ba. Ai dama na san kana da dalili. Kuma menene bai dame ni ba? Dan damuwanka ba damuwa ta bace. Kowa ya ta kansa.
Oh, damuwa ta kenan ba damuwa ki bace.
Mu gani ma, kaza amarcin ce ko kuwa dai tsiran amarcin ne ka kawo min a bakan leda?
A kwaɗon zogale ne ba tsire ba.
Haba ango, daga tambaya kuma sai ka faɗa min baka?
Ya kamata ki san me za ki ringa faɗa mutane.
Ni fa na yi gudun na faɗa ma ƙarya ne ka ji haushi na, shi yasa na faɗa ma gaskiya. Saboda ina kishin ka ne, na ga kayi dare, amma ka yi haƙuri. Gaskiya ne, tunda an makara da kawo shi, gobe da safe TikTok zan sha da
In taso ina ganin rumbu, in mutu ina ganin rumbu.
Kai, dankali ya saci agwada garin mota ta.
Sorry.
Oh my God. Ingila, India, Ashwariya. This.
Hey, let me put you something.
Yes.
Let me put you something.
Yes.
We are ignorant person people. Are ignorant. We are illiterate. We are jagus. Hey.
Ya batun magana matar da zan aura?
Kai fa na ce ma ka nemi ƴan iska irin ka. Kai fa ɗan iska ne. Larai, larai.
Ga kanan wani gaja da kai, wani gara da kai.
Petro.
Salame, me zaki da fetur?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar M. Ahmad, jarumi a masana'antar Kannywood. Albishirin kuma soya. Kamar yadda kuke ta mana addu'o'inku na fatan nasara, to mu ma mun gode, mun ji daɗi sosai, kuma muna masu yi muku albishir da cewa Ubangiji ya karɓi wannan addu'ar taku. Wannan jaruma da kuka sani, Mami Jibrin, wacce kuka fi sani da Salame a fim ɗin Amarya Ƙauye, wacce take nishaɗantar da ku. Za ku ga an canja ta, ba wai matsala aka samu ba. Addu'a ku ce ta karɓu domin aurenta ya taho. Za ku ga baƙuwar jaruma a madadinta. Ba faɗa ba ne, aure ne. Muna muku fatan alkhairi kuma ku taya mu yi mata fatan alkhairi. Mami Jibrin za ta yi aure. Allah Ubangiji ya sa alkhairi, ya ba su zaman lafiya ita da mijinta. Kuma wannan jarumar ita ma ta zo da nata salon da za ta nishaɗantar da ku domin da abubuwan da za ta burge ku. Kusan ma to sai dai za ma ta iya fin wacce, muna fatan haka saboda ci gaba ake so. Da fatan za ku karɓi wannan sabuwar jaruma wacce ba ɓoyayya ba ce, mai suna Zainab Hassan Basarakiya. Ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood. Muna godiya gare ku da binmu da kuke, sannan kuma albishirinku. Akwai wasu shirye-shirye da yawa wanda za su zo su nishaɗantar da ku, muna nan muna shirya muku. Ina masu soyayya, ku sha kurminku zai zo. Ina ma'abota san dariya, Shakurmin ku naku zai zo. Ina masu son kallon fim irin na yaƙi na waye, to shi ma muna nan za mu shirya muku mu ci gaba da nishaɗantar da ku. Alhamdulillahi, mun gode. Mami, Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sanya alheri.